Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels. Tare da ni da nake gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɗakin Lubna ya shiga, amma sai ya ga wayan, bai ce komai ba ya fito ya shiga na Asma'u. Tana falo kwance a doguwar kujera, chat take yi abinta, sai faman murmushi take zubawa. Sallama ya yi mata sannan ya zauna kujerar da ke fuskantar ta. Ita ma tashi ta yi zaune ta ce sannu. Bai amsa ba amma idonsa na kanta. Ita sai ma duk kunya ta kama ta. Ganin hakan ya sa shi ɗauke kai daga gare ta ya ce zan je shaguna na don ina so a fara gyaran sa mu ga kuma abin da Allah zai yi. Idan kuɗin sun kai an gama gyaran to ne sai na ba da, idan kuma ba su kai ba sai mu ga kuma abin da ya dace a yi. Jin ya yi shiru ta gane cewa ya gama maganarsa, cikin sanyi da ta ce Allah ya tabbatar da alkhairi a ciki ya kuma mayar da alkhairi fiye da abin da aka rasa. Ya ji daɗin addu'arta don haka ya amsa da amin yana miƙewa, sai na dawo. Ya yi maganar yana fita. Ita ma ta ce Allah ya tsare. Ta koma ta kwanta. Umar na fita daga nan gidansu ya nufa. Gidan babu laifi mai kyau ne don tuni Umar ya gyara shi tsaf. Komai na more rayuwa sai da ya zuba ma iyayen shi. Hon ya yi mai gadi ya buɗe masa gate, sai da suka gaisa sannan ya ida shiga ciki. Ya samu guri ya yi fakin. Da sallama ya shigo falon. Rabi'a ce kawai ta amsa cike da farin ciki, amma Mama da Mufida da Haris sun amsa ne babu yabo babu fallasa. Waje ya samu ya zauna a ƙasa yana gaida Mama, da ƙyar ta amsa masa, bai damu ba. Ya juya yana amsa gaisuwar Rafi'a. Harara ya galla ma Haris da Mufida, ku ba ku iya gaisuwa ba ne? Wai yaushe kuka raina ni ne? Kafin su yi magana Mama ta cafe, a'a, ya ba za su raina ka ba, tunda ka gaza yi musu maganin abin da ya dame su. Ajiyar zuciya ya sauke, idanunsa har sun canza kala, ya ce ki yi haƙuri Mama. Abubuwa ne sai a hankali, kin san dai halin da na tsinci kaina a ciki. Inda da ne ko ba su tambaya ba zan ba su, amma wallahi yanzu ba ni da kai dakata min. Mama ta katse shi cike da tsawa. Ba ni za ka buɗe baki ka ce ma ba ka da shi ba. Ko ma kunyar yin ƙarya ba ka ji? Shekaran jiya fa ka siyar da gidanka miliyoyin kuɗi, amma har bakinka ya furta ba ka da shi. Duk dai wanda ya gaza gode ma Allah to zai gode ma azabarsa. Wani yawun ɓacin rai ya haɗiye, muryarsa cike da girmamawa a gare ta ya ce ki yi haƙuri Mama. Wallahi kuɗin gidan nan a cikinsa aka cire aka sayi gidan da muka koma. Sauran ne kuma zan je na yi gyaran shaguna na. Ban ma yi zaton kuɗin za su kai ni ko'ina ba. To na ji baban tsari, tashi ka ba ni kuɗi. Ka ma gyara duniya da su ba shaguna ba. Ita dai rayuwa duk wanda yake da shi ya gaza taimakon ɗan uwansa, ai ya yi asara. Da sauri Umar ya ɗago yana kallon mahaifiyar tasu, idonsa ya yi jazir. Rafi'a ma kuka take yi tana mamakin hali irin na mahaifiyar tasu. Kwata-kwata mutum ce da ba ta godiyar Allah, a tunaninta ya Umar ya fi ƙarfin cin fuskarta, ko don ƙoƙarinsa na son kyautata mata. Duk cikinsu babu mai haƙurinsa da kuma kula da iyayensu. Amma tun da ibtila'in nan ya same sa, 'yan gidan suka fara canza masa. Maganar ya Umar ce ta katse mata tunaninta. Risinawa ya ce sai an jima, Allah ya huci zuciyarki. Ya kalli su Haris ya ce zan tura muku insha Allah. Baki suka washe su duka har da Mama. Ko kai faɗan nan to Allah ya yi albarka. Ka ji? Amin ya faɗa a leɓɓansa, su ma su Mufida sai zabga godiya suke yi. Shi dai ficewarsa ya yi. Ko da ya shiga mota sai ya fice daga gidan, tafiya yake yi amma zuciyarsa na masa zafi. Gefen titi ya samu ya yi fakin ya kifa kansa jikin sitiyari. Yana duk addu'ar da ta zo bakinsa. Wallahi yana mamakin hali irin na mahaifiyarsu. A lokacin da yake da shi ta fi kowa son sa da tattalinsa. Kullum addu'a take masa da fatan alkhairi da gamawa da duniya lafiya. Amma abin mamaki tun da komai ya ƙare masa, sai ta fara canzawa. Yanzu babu wanda ta tsana sama da shi, ba ta da magana sai ta ya Abubakar da Anty Sa'a da Haris da Mufida. Su ma kansu 'yan uwansa sun canza masa gaba ɗaya. Anty Sa'a ce kawai da Rafi'a suke son sa. Ya sa hankacif yana share hawayen da ke kwarara a kumatunsa. Ya kai tsawon lokaci a wajen sannan Ya burga motar ya nufi kasuwa. Alhamdulillah aiki ya yi nisa, don ana ta kwashe tokar gobarar da ta ƙona shaguna. Ganin komai na tafiya daidai sai ya shiga mota ya nufi majalisar abokansu. Zazzaune suke suna ta wasar hira da dariya motar Umar ta tsaya. Ga Ka'aban nan, cewar Hafiz. Aba, Salman ya tambaya idonsa a kan Hafiz. Umar mana, ko kai ba ka da ganewa ne, cewar Tasi'u. Alƙasim ya taɓe baki, kai ni wallahi fa ba na son yana raɓar mu, kar ya goga mana talauci. Ashe ka gane ‘'yan uwa. Yanzu fa ɗan gidan da yake mana taƙama da shi fa, ya saida shi. Kai don Allah, Kabir da gaske kake yi? Wallahi kuwa Hafiz da gaske. Ni ma Ja'afar ne yake bani labari jiya. Kun san shi kunya ba za ta bari ya faɗa mana ba. To fa, yanzu to ina ya koma? Wani kangon gida ya siya. Dariya suka sheƙe da ita Alkasim ya ce, su kaba an ji jiki. Umar da ke tsaye duk yana jin su ya girgiza kansa tare da musu sallama. A firgice suke kallon sa duk sun tsargu. Kar dai ya ji firar tasu, don su ba su san ma ya iso inda suke ba. Kowa ya kama 'yan kame-kame, hannu ya miƙa musu suka gaggaisa fuskarsa ɗauke da murmushi. Suna gama gaisawa ko zama bai yi ba ya ce bara na wuce, dama na biyo gaishe ku ne. A mun gode angon Asma'u da uwar gida Lubna. Bai ce komai ba sai murmushin takaici da ya yi ya juya ya shiga motarsa. Su duka binsa suka yi da kallo, kai jama'a ko dai ya ji mu ne? Kai jama'a ko dai ya ji me muke faɗa ne? Kai ba wani jin mu da ya yi, idan ma ya ji sai me? Ku ne kuke jin tsoronsa. Me ye abin tsoro a can? Mutumin da duk talauci ya gwagwaye shi, ni gwara ma da bai zauna ba. Umar da takaici ya cika yana shiga motarsa ya bar wajen zuciyarsa na masa ƙuna. Wai shi kowa ke gudu tamkar wani mai mugun hali? Babu komai ya gode ma Allah, komai na duniya fararre ne kuma ƙararre ne. Zai yi haƙuri insha Allahu. Haƙuri irin na bayin Allah. Haka dai ya yi ta tunani har ya isa gidansa. Tun a ƙofar gida ya ga motar mahaifin Lubna, cike da mamaki yake kallon motar. To ko dai Lubna ce ta zo da ita? Ya tambayi zuciyarsa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da fitowa daga motarsa ya shiga cikin gidan. Ganin takalma reras a ƙofar falon ya tabbatar masa da babu lafiya. Ƙuri ya shiga da sallama, abin mamaki mahaifin Lubna dai da mahaifiyarta sai yayunta biyu da Suhaima ƙanwarta. Asma'u na tsugune a gefe da alama kuka take yi ma. Duk da babu wanda ya amsa gaisuwarsa haka ya ƙarasa cikin falon. Ya rusuna yana gaida iyayen nata fuska babu yabo babu fallasa suka amsa. Ya ɗaura da faɗin, Abba lafiya kuwa? Lafiya lau sai alkhairi. Amir yayan Lubna ya faɗa a masife. Yauwa Umar. Yawu Umar ya haɗiye na ɓacin rai amma bai ce komai ba. Gyaran murya mahaifin Lubna ya yi ya ce, Umar na san za ka yi mamakin ganina a gidanka, to ba abin mamaki ba ne ba. Baby ce ta kai ƙara a kan ba za ta iya zama a wannan kangon gidan naka ba, shi ya sa na zo ni da kaina na shaida maka ni ma ban yarda ɗiyata ta zauna a nan ba. Alfarma ɗaya zan maka shi ne na ba ka ɗaya daga cikin gidajena ka koma kai da Baby, amma ban da waccan mai farar ƙafar, ya nuna Asma'u. Amma ban da waccan mai farar ƙafar, ya nuna Asma'u. Sai yanzu Umar ya ɗago yana kallon sa ya yi wani ɗan murmushi sannan ya maida kansa ƙasa. Duk a zatonsu ya ji daɗin kyautar ne shi ya sa ya murmusa. Amma sai furucinsa ya tabbatar musu da saɓanin haka. Ya ce, na gode sosai Abba da wannan kyauta sai dai ina mai ba ka haƙuri da ba zan karɓa ba. Wannan shi ne gidan da ya kasance daidai da ƙarfina. Idan Lubna tana so na ta yi haƙuri mu zauna a nan. Don ni gaskiya babu inda zan koma. To ai ko wallahi Umar sai dai ka sake ni. Maganar Lubna ta katse shi. Shiru ya yi bai ce komai ba. Safwan ya ce to ka ji fa sai ka zaɓa sakin ta ko kuwa bin abin da take so. Ku yi haƙuri ya Safwan ba zan iya sakinta ba kuma ba zan koma ko'ina ba. To ai kuwa za ka ga sammaci. Don yarinyata ba za ta zauna a wannan kangon ba tana cin gabza. Mom, don Allah ku yi haƙuri ku fa iyayenmu ne. Bai kamata irin waɗannan zantukan suna fitowa a bakinku ba. To ubana, gaya min yadda zan yi. Shiru Umar ya yi don ya san wace ce mahaifiyar Lubna. Masifaffiya ce dama ta faɗa a ji. Miƙewa suka yi su duka har Lubna ɗin kawai sai ya ji an ci kwalarsa. Cike da mamaki yake kallon Lubna da ke ta girgiza jiki ta ce wallahi sai ka sake ni. Tsawa ya daka mata ke ba na son iskanci sake min riga. Ba zan saki ba wallahi sai ka bani takardata kuma saki uku nake so. Zuciyar 'yar mazan ta zo kusa.
Ai ko ya sharara mata mari, bai sauke hannunsa ba mahaifinta shi ma ya mare shi. Umar, kana hauka ne? A gabana za ka mari yarinyata? Wallahi sai ka yi nadamar hakan. Baby sake sa, idan bai bayar ta arziki ba, ai zai ba da ta tsiya a kotu. Sakinsa Lubna ta yi suka fice su duka, binsa kawai da kallo Umar ya yi. Asma'u kuwa dama tun ɗazun kuka take yi, suna fita ta shige ɗakinta da gudu tana kuka. Ita ma bin ta kawai ya yi da kallo. Zubewa ya yi a ƙasa yana sauke numfashi da hawaye, shi kenan dan karayar arziki ta same sa sai kowa ya tsane sa. Shin shi ya ɗora ma kansa? Me yasa mutane ba sa ganewa? Ya Allah ka ba ni ikon cinye jarabawarka. Allah ka ƙara min haƙuri da juriyar ɗauka. Ya daɗe a wajen zaune abin tausayi. Da ƙyar ya rarrafa ya koma ɗaki. Bayan kwana 2 da faruwar hakan, Ya Umar duk ya ƙara ramewa ya fita hayyacinsa. Abinci ma sai Asma'u ta saka masa kuka yake ci, baya fita ko'ina. Ya ma tsaida aikin shagunan nasa. Kuɗin da ƙannensa suka buƙata ya ba su. Yau ma haka ya tashi yana jin jikinsa duk babu daɗi. Ya san tabbas da likita zai gwada sa sai ya ga jininsa ya yi hauhawar farashi zuwa 1000 ƙarewa 180 plus. Yanzun ma zaune yake a falo, Asma'u ta ajiye masa abinci amma ya kasa ci. Sallamar da suka ji ce ta saka su kallon ƙofar su duka har Asma'u ta miƙe. Ya ce ta zauna ya je. Hannu ya ba ma baƙon nasa suka gaisa. Umar ya ce ka yi haƙuri ban waye ka ba, i ba za ka san ni ba, sunana Ahmad Ilyasu. Daga kotu aka aiko ni na baka wannan. Ya miƙa masa zungureriyar farar takarda, jiki a sanyaye Umar ya karɓa. Sallama ya yi masa ya tafi, shi kuma ya juya cikin gida. Asma'u ta bi shi da kallo, ta san ko tambayarsa ta yi da wuya ya amsa mata, don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Zama ya yi ya warware takardar ya karanta, girgiza kansa ya yi yana ciza leɓensa. Wai shi Lubna ta kai kotu a kan ya sake ta? Ta manta da alƙawarin da suka yi ma juna? Ta manta da soyayyar da suka gina a tsakaninsu? Ta manta hidima da ƙaunar da ya nuna mata? Ta manta, ta manta da yawa. Ninke takardar ya yi ya saka a aljihun jallabiyarsa, ya sauko ya zauna a ƙasa ya ci abincin. Sannan ya tashi ya koma ɗakinsa ya kwanta. Asma'u kam shiru ta yi tana mamakin ko me takardar ta ƙunsa oho. Bayan kwana 4 ya amsa kiran kotu. Bayan kammala wata shari'a aka fara tasu. Tashin farko lauyan Lubna ya nemi takardar saki da bin kadin haƙƙin marin da Umar ya yi ma Lubna ranar. Umar ya ce shi fa ba zai sake ta ba, mari kuma ita ta ja ma kanta. Alƙali ya ci kuɗi, don haka ya ce tilas Umar ya saki Lubna. Ta ce yana barinta da yunwa babu suturar arziki. Sharri dai sosai suka shirya masa waɗanda dole suka tursasa shi ya mata saki ɗaya. Ta yi tsalle ta dire ta ce uku take so, alƙali ya ce ya cika biyun. Ran Umar ya kai ƙololuwar ɓaci musamman da Lubna ta ci kwalarsa a cikin kotu gaban ɗimbin mutane. Cikin ɓacin rai ya cika shi uku amma ya ce ta ba sa 'ya'yansa. Nan ma ta ce bai isa ba ta ba da 'ya'yanta. Mayya ta raine su. In dai taƙaice muku tilas Umar ya haƙura, alƙali ya sa shi biyan tarar marin da ya yi ma Lubna da kuma kuɗi miliyoyi a kan rainon 'ya'yansa. Kuka ne kawai Umar bai ba amma tuni duniyar ta fara juya masa. A take a nan ya mata transfer ɗin kaf kuɗinsa na account zuwa account ɗinta. Bai bar ma kansa ko naira ɗaya ba. Suna fitowa daga kotu ya shiga mota ya gida ransa a ɓace. Su kuwa su Lubna da 'yan uwanta sai farin cikin samun nasara suke yi. Umar na tsaida motarsa ya fito, da ƙyar ya iya shiga cikin gida. Yana dafe da ƙirjinsa, da ƙyar ya iya salama ya shiga falon. Ai ko yana shiga ya yanke jiki ya faɗi. Da sauri Asma'u da Rafi'a suka yo kansa, jikinsu sai rawa yake yi, sun ma rasa taimakon da za su ba shi. Rafi'a ce ta yi ƙoƙarin fita waje da gudu, cikin sa'a ta yi gamo da maƙocin ya Umar ɗin zai fita. Kuka ta saka masa tana nuna masa cikin gida amma ta kasa magana. Ya ce ‘yan mata lafiya kuwa, faɗa min me ke faruwa ne? Don Allah ka taimake mu ya Faruk kar ya mutu. Ka taimake. Ai bai ma bari ta ƙarasa ba ya afka cikin gidan. Allah ya sa ya iya mota, dandanan suka taimaka masa. Suka ɗauko ya Umar da ya yi jagab tamkar gawa. Rafi'a ta faɗa musu asibitin da ta san ya Umar ɗin yana zuwa, shi da iyalansa. Har ma da su yakan sa a kai su idan ba su da lafiya. Suna zuwa asibitin Rafi'a ta ce su kai shi ofis ɗin Dr. Ja'afar. Babu marasa lafiya a ƙofar ofis ɗin, don haka suka samu damar shiga kai tsaye. Dr. Ja'afar na zaune yana rubuce-rubuce, jin an shigo ko sallama babu. Ya saka shi ɗagowa ya ga wane ne. Kafin ya magana Rafi'a ta ce ya Umar muka kawo doctor, please ka taimake mu kar ya mutu.
Kafin ta kai ƙarshe an shigo da ya Umar, doctor ya tashi ya taimaka musu. Aka ɗora shi a kan gadon da ake ɗora marasa lafiya. ‘Yan dudduba shi ya sannan ya dawo ya zauna yana kallon su Rafi'a ya ce, me ya same shi? Faɗuwa ya yi. Numfashi doctor ya sauke tare da faɗin, Allah ya sawwaƙe. Amin, Asma'u da Rafi'a suka faɗa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.